Kun gane ko? Wa'anna kunna da qawli.
وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع، فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Wa'anna kunna na qawli min ha maqadir salwa, to mu mun zama gabanin aiko wannan mutum da an ka aiko, muna zama gare ta maqaida, wato wuraren zama da sami don saurare, don mu saurare abin da ke faɗa mala'iku, mu kawo mu faɗa bokaye. Man ya sani da duk wanda ya saurara yanzu ya jillahu shihabar rasada, zai samu yula an baje masa don a jefe shi da ita. Tursi da lahu li yurma biha, an baje masa don a jefe shi da ita. Yanzu bai yi wa kenan. Wa anna la nadri.
وإنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Wa anna la nadri, mu ba mu sani ba, a sharru urida min fil ardi, wato lokacin da muna yawon nan muna ƙoƙarin zuwa sama mu yo sata saurare an hana mu, to ba mu sani ya auku cikin duniya, shin wani sharri ne an kai ni da wanda a cikin ƙasa har abin a kawo a faɗa su faɗan ba su sani ba, am arada bihim rabbuhum rashada, ko ubangijin su yayi niyyar wata shiriwa da su ne, don haka an hana muna mu ɗauko wani abu mu ƙara ƙarairayi mu kai ma bokaye. Kun gane ko? Wa anna min salihin.
وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك، كنا طرائق قددا.
To wa anna min salihin, wato mu daga cikin akwai mutanen ƙwarai bayan da muka saurari Qur'ani, yanzu mun musulunta. Wa min nadun zalika, akwai waɗanda yake da su yi imani ba, qaumun gairu salihi, akwai mutane daga cikin mu kuma wanda ba na ƙwarai ba su yarda ba. Kunna tsara'i da mun zama wato kabilu, wato jama'a jama'a, firar wato jama'u jama'u mukhtalifin, waɗanda mun ka saba, musulmi wa kafirin, ai asalin firqa yankin abu kamar kan yin fata, mun zan daban-daban. Wato nan ko a cikin su akwai abin nan, akwai kiristoci cikin su, akwai Yahudawa, akwai kuma waɗanda yake suna akan al'ada su ta shaytana. Wa ana zanan.
وإنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Wa anna zanna, wato mu mun tabbata Allah nu'jiza Allah, ba za mu buwaye Allah ba fil alif cikin kasa, wa lan nu'jizahu harba, ko ba za mu iya buwaye Allah ba don gudu, ai la nafi ba mu kuce masa, ka'ilina fil ardi aw haribina min ila sama, mun zauna cikin kasa ko mun gudu ne zuwa sama, mun tabbata yanzu ba mu tsere masa, mun imani. Wa anna lamma sami'na al-huda.
وإنا لما سمعنا الهدى آمنا به، فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهبا.
Wa anna lamma sami'na al-huda, mu lokacin da muka ji shirya ana karanta mana Qur'ani, amanna bihi, mun imani da shi. Kun ga wato kenan lokacin da suke waɗin wannan ji ɗaya sun kai imani. Ashe yana yawa mutum ya shiga addini ba da an mai talqini ba, in ya je ya karɓa.
In ya ji da kai, ya ji ana labarin addini, Ya karɓa ba tare da ya karɓi hannun wani.
Eh, ya karɓa. Eh, ya yi.
A ce kenan masu karanta littattafai su gaba da addini ya yi.
Ya yi musu. Wato daga cikin mu mai imani da shi, wa man yu'min bi rabbi, duk wanda ya imani da ubangijinsa, fala ya khafu ba'san, bai tsoron wata nakasa ta same shi daga ayyuka ne na ƙwarai, wala rahaban, kuma ba za a kallafa masa kara masa wani mugun aiki daga cikin miyagun ayyukansa ba. Wa anna minal muslimin.
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Wa anna minal muslimin, mu daga cikin akwai musulmin ƙwarai waɗanda ne wuya ba hukuncin Ubangiji. Wa minal qasimin, akwai na karkace, wato kasada, wato ya karkace, a kasada ya yi adalci, suna cikin waɗanda ke ƙara mu hamza ko abin nan. Kun gane ko? Wato waɗanda sun karkace da kafircin su. Wa ma aslama, duk wanda ya miƙa wuya ga zuwa hukuncin Ubangiji, wa ulai ta rawar da su sun dauranci sun ne su abin nan shirya, ai kasa du hidayatan sun ne shirya. Wa amal qasidun.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Wa amal Qasiduna, amma waɗanda na karkace, wa kanu li jahannama hadaba, sun zama abin nan makamashi ga jahannama, wuqudan abin makamashi. Wa anna wa annahum fi 12 mawdi'an du anna anna aw annahu ta'ala wa anna min al-muslimin wa ma bainahuma, da abin da tsakanin farko da na ƙarshe, bi kasariha istinafan, kun ji qira'ar Warshi bi kasara ne, wato an yi muna wahayi farkon kullum yana fara magana. Wa kun gane ko? Wa hadha akhir kalam al-jinni, wato in an ɗauka anna anna to kowane mazari ne, an yi muna wahayi da kaza, an yi muna wahayi da kaza. To wa hadha akhir kalam al-jinni sun li ahli, shine ƙarshen wato maganar aljanu ga mutanen su. Fa fihi irshadun lin-nas ala anna Allah yu'awwidu li rasulihi man yattabi'uhu min ghairihi. Kuma ga wannan akwai siyarwa ga mutane ne, ko dai mu yarda da abin da annabi mu dan uwan ya zo mana da shi, in ba haka nan ba sai Allah ya aiki ya ba wasu ka a su bi. Idan ta wallahi an in su musulmi dan in su mutane ɗan uwansa sun kace shi. Fala aula lana, abin da yake ga mutane an yi sari ne fi gauga zuwa gare shi bi imanin shi imani, wala ya saka biru an kada su girman kai su baki wa fa yadallu su alqasa. Kuma bayyana ta'ala fi ma yati lil mustakbirina an ittiba'i rusulihi, abin da aka fi an bayyana halin masu girman kai ga bin manzanni. Wa Allah wastaqamu.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Wa Allah wastaqamu, kuma an yi min wahayi cewa da su mutanen da ake wa wa'azi sun daidaita ala tariqati bisa ga hanyar musulunci, wa taraku takabbur an sun ka bar girman kai da gare shi, la asqainahum ma'an garqada, mun shayar da su ruwa wanda yake mai yawa, ai kafira mai yawa min as-samai, ai law sana fi dunya, da mun yalwata musu cikin duniya, wa basatna lahum rizqan, yawa yawa sun hida musu arziki. Wa kasara ala zalika al-ma'i, ya ce mu shayar da su ruwa, li'anna al-khayra wa rizqa kulluhu fil matar, domin duk asali da ruwa ne. Wa huwa hukumun mustamir, wannan hukunci ne wanda ya doge fi kulli hin ga kowane lokaci. Idan ta kama muslimun ala al-islam, in musulmi sun ka tsayu akan musulunci, rafa'akum Allah ala ghayri, sai Allah ya ɗauka ku bisa ga su. Wa hadha mithlu qawlihi ta'ala li bani isra'ila fi surati al-ma'ida, walau annahum aqamu at-taurata wal injila la'akalu min fawqihim min tahti arjulihim. Kun gane ko? Wasu amala tariqa, sannan ya ce a cikin tariqa, wa Allah wasu qamu ala tariqati. Alhali cikin Qur'ani duk inda an kace tariqa ko tariq karkatar ta hanya, duk inda an kace sabil hanyar ƙwarai, to nan an yi amfani da tariqa, an kace da kun tsaya kan tariqa badala sabil, maimakon a ce wa Allah wasu qamu ala sabili, li'annahum kanu yarawna anna ma yud'auna ilayhi, suna ganin abin nan da ake kiran su zuwa gare shi ka annahu tariqun ghairu mustaqim. Kun gane ko? Abin nan da suke gani karkatacce da abin bi shi ga mu yake.
Suna kuka ba hujja da wannan wai ɗariƙa.
Ai wato abin nan domin suna
To ai ga suna ɗariƙa na cikin sura.
A sha wato akwai kalmomi cikin Qur'ani wanda yake in kun bibi wato abin nan, ni sunan littafin na abin nan na Malam Abdullahi na abin nan tafsiri. Ba ya akwai na wani abin nan, wannan karatun da yake yi yadda ake yin tafsiri ba tafsirin ne ba, ba bahar ba, akwai littafin alfiya ta abin nan na Abdullahi. Ba bayan faradi jalila akwai mai ilmin da don faradi jalila bai zan kari ba, bai kai dubu ba. Wato ciki yake bayyana wa kamar abin nan sabil da tariq, sabil hanyar ƙwarai, tariq mugun hanya, madda da amadda, madda ya ta iya da yake da azaba, wa amdannakum bi amwalin wa banina wa maddahu min al-azabi madda. Khata'a da khata'a, khata'a yayi da gangan, khata'a yayi kuskure. Kun gane ko? Daga kasada da kasada, kasada yayi adalci, kasada ya karkace haka abin nan.
Amma nau da ma an ce duk ma ɗariƙan ce, ai an ce launi, saboda haka su ba su tsaya ma bisa kan.
Eh, wato abin nan suna ganin ta karkatatta, to da sun tsaya a kanta ba sani ta kare ce ba, domin duk abin da mutum bai yarda da shi yana ganin karkatacce ne. To ci gaba. Linafsi na mutum.
لنفتنهم فيه ولنفتنهم فيه
Ga sauran.
ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا.
Linafsi na mutum, Allah ya ce a wannan abin nan Ko wanda aka kai nahu ma ga daga kuma wato kenan ni'imar duniya ko an baka ita, in ka bi Allah an ka baka ni'ima, kuma ni'imar nan jarrabawa ce. Za ka yi kamar yadda Allah yake ko kuma dukiya za ta karkatar da kai. Za mu ba su wadata kuma don mu kara musu, don mu jarraba su. Lina sabiran fi wato gadi am ko fa na'lam musan kaifa shukrahum, ya gode su take ko ilma zuhuri, wato bayyana, domin Allah ya san abin da zai auku. Wa man yu'la an dhikri rabbi, duk wanda ya karkace daga ambaton ubangijin sa shine Qur'ani, wa mashtamal alaihi, da abin da kunsa, yasluku, Allah zai shigar da shi azaban sa da azaba wadda ke kullun karuwa take yi. Kun gane ko? Kullun sama take yi, alu ai kullun ɗaukaka take yi, ai azaban ya gamiru, wato azaba wadda ke za ta rufe shi, wa ya alu ta ɗaukaka da'ima har abada, wa ya zadu alaihi taqabi gare shi, kullun cikin wahala yake, kuma kullun bai bacci tunani yake gobe ya zan ce. Ci gaba. Wa annal masajid.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Kuma an yi wannan wahayi cewa annal masajid lillahi, wuraren sujuda to na Allah ne, ko kuma masallatai na Allah ne, ala annahu sama'a ko ai uhiya ila ilayya annal masajid, an yi min wahayi zuwa ga abin nan inji Ubangiji, an inji annabi, an yi min wahayi annal masajid, wato wuraren sallah, mawadu salati, jam'u masjidin, wato masallaci bil fatahi, muradin bi al'ada, gabubuwan da ake sujuda da su. Alwari fil hadisi, wannan sun ka taho ga hadisi shine goshi, aljabha, da hanci, da guwayu, da hannaye, wal qadama, da kafafu, waɗannan na Allah ne. Wa huwa qawlu Sa'id ibn Musayyib, wannan shine magana Sa'id ibn Musayyib ibn Habib. Saboda haka baya halatta ka durƙusa ga da kowa in ba Allah ba da su. Wal ma'ana anna hadhihi al-a'la an amala Allah biha, Allah ya yi ni'ima da su, fa hiya lahu, naki ne, shi dai ake bauta ma da su. Fala tad'u fiha aw biha, kada ku in an ɗauka masallatai kada ku kira kowa ciki, in an ɗauka da su rabinan gaɓuɓuwan nan kada ku bauta ma kowa da su ma Allah ta'ala, kada ku bauta ma kowa tare da Allah da su. Bi an tushriku fil ibadati lillahi, kada ku hada kowa ga ibada, aw tasjudu li ghayri Allah, ko ku yi sujuda ga wani Allah. Wa amma al-inhina, amma dukawa fi tahiyyati ga gaisuwa, misal tahiyyatul ajam, kamar irin gaisuwar adamawa. Kun gane? Fa ya haramu idza sadiqa annahu sujudun a ruku'un, fa ya haramu idza sadaqa annahu ruku'un, shi an sa abin nan, idza sadaqa annahu ruku'un, abin nan.
Annahu ruku.
In ya inganta cewa ya kai ga ruku'i to ya zan haram. Kun gane? Yaya ake ce ruku'i? Shine ka duka yadda guwayyunka sun yi kusa da hannayenka sun yi kusa da guwayyunka. In ya zan kai duka wadda ta kai haka nan to ya zan haram. Wa illa in fa ya zan sabda kai ɗaya kai fa yusrafu, sai ya zan makaruhi.
وإنه
A'a, da ta tare ko to kuna yi hankuri, to ci gaba. In ta madalla. To wa annahu
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
bari hankuri. To maganar da an kayo can waɗanda ake wa wa'azi ne yadda halayensu yake. To nan shi ko mai wa'azi ne ga yadda yake. Walamma naha ko anha ne, akwai alif anha ko naha ta aya daidai. Walamma naha ta'ala an ibadatu gairi, lokacin da Allah ya hana a bauta ma wani sabil masajid da gabubuwa aw fiha ko cikin masallatai ma'ahu tare a hada a bauta ma kowa tare da shi, bayyana halar da wato ya bayyana halin kira kuma fa qala ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi, kuma lokacin da bawan Allah ya tashi, wato shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya da'u yana kira zuwa ga Ubangiji, ya budu yana bauta ma Ubangiji ban na khalil sadu yakununa alaihi libada, su aljannun da sun ka saurari karatun shi sun yi kusa su zan wato wani akan wani akan su dan fari. Asalin libdu wato abin da ake yadda da ake azawa ga dabba kamin a hau. Kun gane? Wato wani akan wani kalli ba kamar yadda kenan da ake taruwa ana shafa waliyai shehunai. Kun gane ko? Su rukuri ba alihim ba sace na hawan sace izdihaman don matsaitsaniya, wa shirkan don kaɗai ala sama'il Qur'an, don sauraron Qur'ani, wa ta'ziman lida'i kuma don girmamawa ga mai kiran.
Allazi sami'u minhu alquran, sun kaji Qur'an da gare su, wato suna ta gogoriyo su samu albarka su shaho. Kun gane? Kul, ka ce.
قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Kul ya Muhammad, ka ce ya Muhammad, alladhina sama'u alayka, ga wannan sun ka tattara gare ka libadan, wato wani akan wani. Aw wa fil qira'ati qala, shi da'i mai kira ya ce lil mad'uin, ya ce ma waɗanda sun ka taru suna ƙoƙarin shafar jikinsa, alladhina yu'azzimuna, wanda ke girmama shi, kai la ya tajawazu bihi hadd shari'a. Shi kansa inda ya bari ana shafar jikinsa ya wuce haddin shari'a kenan. To ga ya ce inna ma ad'u rabbi, ni ina kiran Ubangiji na kawai ilahan abin bautawa, ban ce ni abin bautawa ba ne balle ku to kuna bauta ne. Wala ushriku bi ahada, kuma ban hada kowa da shi. Ad'ukum, ina kiran ku ila ibadati rabbi, zuwa ga bauta ma Ubangiji na, wa rabbukum, wanda yake ubangijin ku, ban ce ku to ku bauta min ba. Kun ga ashe kenan baya halatta mutum ya ƙyale ana ta bauta masa. Qul.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Qul ko qala ya ce inni la amliku lakum darran, ni ban mallaka muku wata cuta, ban iya tunkuɗe muku wata cuta, wala rashadan, ban iya jawo muku wani alheri. In ya zan annabi Allah ya ce masa bai iya yin haka nan, wani shehi ake kawo abin nan, shi kawo abin nan? Babu. To ci gaba.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Kul, ka ce inni lan yujirani min Allah ahad, ni kaina in dai har na saba ma Allah, wato ba mai iya tsare ni daga Allah, min azabi, daga azaba sai in asaitu, ina saba masa. Walan ajida min dunihi multahada, kuma ban samu wurin fakewa ba ga Allah ba, babu wani wanda zai tsare ni in dai har na saba masa. Annabi fa ake cewa ka ce ka faɗa mutanenka. To illa balagan.
إلا بلاغا من الله ورسالاته، ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Illa balagan, wato ban mallaka muku komi, ban iya kawo muku komi, abin da babbanci kawai wanda nake iya kawo wa da manzanci zuwa gare ku. Manzanci nan daga Allah, ai anhu daga Allah. Wa risalati, haka nan da manzancin da ya abubuwan da yake faɗa muku. Ai alayya ko balagan, wato wanda ya azamin abin adafan ala balagan. Wa ma bayna mustasna minhu wal mustasna ifral annabi istita'ati, wato ban iya komi illa ban iya kun kuɗe cuta, ban iya kawo alheri, jawo alheri gaira ma zikir, sai dai da manzancin nan shi ɗaya nake iyawa. Wa man ya'ti ma, kuma ina muku gargaɗi, duk wanda ya saba ma Allah wa rasulahu, ya saba ma abin da manzon Allah ya faɗa, shine tauhid, walan bai imani ba, fa inna lahu nar jahannam, to yana da wutar jahannama, khalidina, su waɗanda an kasa ciki suna masu dawama ciki fiha ciki abadan har abada, ay yadkhulunaha muqaddaran khuluduhum fiha abadan, an kaddara musu shiga har abada. Wato nan kun ga mai wa'azi kenan yadda zai tsare kai mai, in ba haka nan ba sai ya komo shi kuma ya zan da gani yana kuna kansa yana ba wata haske. Hatta idza ra'u.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Hatta idza ra'u ma yu'aduna, wato ana faɗa musu amma ba su iya ganewa, ba su iya bi, wato ba su gushewa bisa ga kafircin su ila an yarau ma yu'aduna, har su ga abin da ake musu gargaɗi da shi, ake su da shi min azabi na azaba. Fa sayalamuna inda hululihi bihim, za su sani lokacin da azaba ta samu gare su ranar Badar ko ranar kiyama, za su gane ma ad'afu nasiran, wane ne raunin mai taimako, wa aqallu adada, wane ne ƙarancin wato yawa ga hada a awanan abin nan mataimaka, ahum amul mu'minin, shin su ko mu'minin alal awwali, da kamar yadda za suna hana a gina masallatai a abin nan, limaman su ba su iya komai ba, liman bai iya karatun Qur'ani, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim, sannan kuma a ce a bi shi ko a hidda shi ko a nada na ƙwarai, ko ka bari mutane su tafi masallatai yanzu. Arrahman arrahim. To fa Kina an yaqula ba'duhum istihza'un ko mata hadha wa'd, kuma wanda sun kace mata hadha yana da izgili ne, ko ba haka ba? To ci gaba.
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Duk wanda an kace a yi masallaci saboda limami bai iya ba, ya ƙi hidda wancan, sannan kuma ya hana su yi, ya zan fasiki ne. Ya zan arashi ne. Ko ka ce in adari a ƙarin mato aduna, kuma ka ce ni ban sani ba, da nake ce muku akwai tashin kiyama ko akwai azaba tana zuwa, ban ce na sani ba. In adari wato ban sani ba. A qaribun ma tu'aduna, shin abin da ake muku wa'adi yana zakkuwa kusa yake? Am yaj'al lahu rabbi amada, ko Ubangiji na yana sa mai lokaci wanda yake zai zo, ban sani ba, gaya wa ajalan ya sa mai wanda la ya'lamuhu illa huwa, ba wanda ya sani sai shi. Alimul ghaibi.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Alimul ghaibi, Allah shi ya sa abin da ya faku, ai ma gaban anil ibadi, abin da ya faku da bayi. Fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, Ubangiji ba shi bayyanar da asirinsa ga kowa minan nasu, daga cikin mutane, illa man irtada.
إلا من ارتضي من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Wato Allah bai faɗin asirinsa ga kowa sai dai wanda ya yarda da shi na manzonsa, da su faɗa masa don ya faɗa ma mutane. Fa innahu ma ittila'ihi ala ma sha'a min, in Allah ya faɗa ma kowane manzo abin da ya so, mu'jizatu lahu, da mu'jiza gare shi, yasluku min bayni yadayhi min khalfihi rasada, sai ya sanya masu tsaro, mala'iku masu tsaro, bayni yadayhi, min bayni yadayhi, gaba gare shi, wa min khalfihi, da bayansa. Mala'iku ya fazo su tsare ta hatta yuballigha har ya ida manzancin nan fi jumlatil wahyi, cikin jumlar wahayi. Wato kenan kamar yadda wasu ba su san ke cewa wato wai annabi lokacin da an ka ce abin nan, in sunan abin nan cikin suratul abin nan Najm, afara'aytum Lata wal Uzza wa manata salisul ura, wai bayan da ya karanta wancan abin nan a bauta ma Allah, sai wai kuma shaitan ya samu dama ya sanya wannan cikin bakinsa. Wannan ƙarya ce, wato yahudanci ne. Wato lokacin da ake faɗa ma annabi wani wahayi, mun an ga maganan nan cewa wato lokacin an faɗi shi annabi bai faɗin ƙarya, bai faɗin son zuciya ko kaɗan. Sannan kuma an ka faɗi yadda Jibril yake da ƙarfin da aka gare shi, sannan kuma da zumuntar da tsakaninsa da annabi ta sanayya. Sannan bayan haka ne in za a aiko wahayi sai an saukar da shi bai san ni zai faɗa ba har gaba ga annabi, tsakani ne da shi sai ka zira'i 2. Sannan Allah ya gaya masa abin da zai gaya ma annabi a wannan lokaci. To kuma bayan ya gaya ma annabi a wannan lokaci kuma sai a sa mala'iku gaba da baya ga annabi shi ma har sai ya gama haɗi ga mutane don kashe ɗan koya ya kusa. Wannan ai wani addini ne ake son a nuna tatsuniya ne. Kun gane ko? Abin ai mala'ika ya fazo tsare ta tayi balligha fi jumlatil wahyi, ai fa innahu ta'ala yasluku min jami'i jawanibir rasul, zai sanya daga dukkan sasannin manzo wanda an ka aiko, inda izharihi ala gaibi, lokacin da an ka faɗa masa gaibi, sai harasan don a sa masa masu tsaron mala'ika ya rasu masu tsare shi min ta'arud shayatin, kada shaytan su gitta, shaytan su gitta masa. Lima azharahu alayhi, abin da Allah ya bayyana gare shi ne guri da na fake. Ai muta'alliqatu bi risalati, wanda ya haɗu ga manzancin shi, hatta yuballighahu lil mursalin, har ya kai ga waɗanda an ka aiko. Kun gane? To, liya'lama.
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
To, liya'lama, dan ya bayyana, don Allah ya sani, dan ya bayyana anna an qad ablagu, wato lalle mala'ika abin annabawa sun ida manzanci, sun ida risalati rabbihim, manzancin ubangijinsu. Ko kun gane ko? Wato abin bijan lamiri bi ma'ana man. Wa ahata bima ladayhim, kuma ko da yasa tsaron nan ba wai dan abin na ne kika gare su ba, shi ya kewaye duk abin da aka gare su.
Ya alama zalika ko wa ahsa kulli shay, kuma Ubangiji ya lisa komi adadan ga adadi, ya san kidansa da komi. Wannan tamyizun wa huwa muhawwalun anil maf'ul, wal aslu ahsa adada kulli shay, Allah ya lisa adadin komi. Fa suratu bada'a bil wahyi, ita sura ta fara da wahayi min Allah, wa hata madwa fi sanan kuma ta sifanta ta cika da sifan Allah ta'ala bi kamalil ilmi, da cika ilmi, liyastadalla ala al hikmati, don liyastadalla da shi hujja ala al hikmati, da hikmar da aka gare shi ma talamma na gadin da abin nan sura ta kunsa min al ahkam na kunta kunta wa adab da ake da luban da kira ilaihi zuwa gare shi. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سورة المزمل. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المزمل مكية، وهي 19 آية، آية 19 ko kuma aya 20. Wa mawdu'uha ar-ra'isi bayanur riyadati. Riyada shine abin exercise, koyo mutum ya saba, wa tarbiyyati da reno al-islamiyya na musulunci fi awwalin nubuwwati, farkon annabci. Kali idadin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi da hamli takalif risala, an aza musu aiki mai nauyi don a shiryar da su ga ɗaukar wahala. Waliyabqa uswatan lil muslimin, wannan kuma ya zauna abin koyi ga musulmi. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muzammil, ya wanda ya bihi hina maji'il wahyi lahu khawfan minhu li haibatihi. Wato in wahayi ya zo gare shi sadda abin na sabo sai ya lulluɓe, wato yana jin tsoro. Sai Allah ya ce masa, ya kai wanda ya lulluɓe, ba magana lullubewa ba ce, qumil laila, wato ka tsayu ga dare duka, salli wa qibba ne daina, wato ka tsayu gaba gare mu bil munajati, da ganawa da Ubangiji, wal unsu da wasu ya bima unzila alayka, ga abin da aka saukar, illa qalilan, sai kaɗan daga cikin dare, wato ka zauna cikin ka tsayi cikin dare sai kaɗan. Nisfahu.
نصفه أو انقص منه قليلا.
Nisfahu, wato ko kuma abin sai rabi. Wa qillatu bin nazar ila al-kulli, kun gane ko? Don rabi, wato in an ce duka ya zan kaɗan. Aw in qasmin qalila, ko ka rage daga rabi qalilan kaɗan, ila sulusi, zuwa sulusi dare, ko ka rage rabi ko ka rage sulusi, saura duka kai ta ibada. Kun ga wato wannan akwai wahala kenan ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗaukar nauyi, sannan kuma ba ƙaramin yaro ba wanda ya kai shekara 40, ai kun ga to ko da yake ya kammala dai, amma akwai wahala. To ci gaba.
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Aw zid alaihi, ko ka ƙara akan sulusai, wato akan nisfi, wato ya kai sulusi biyu, aw litakhayyur, wato kenan ko kai wannan ko kai wannan. Warattilil qur'ana tartila, sannan ka karanta qur'ani ba da gaugawa ba, shine tartili, wato karanta alhamdulillahi rabbil alamin kamar yadda mai karatu ke muna fi tilawati tartilan, wato karantawa ko hanta ko karatu cikin natsuwa, wato ana gane abin da ake faɗa. Inna sanulqi.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Wato kai tattalin ɗaukar wahala, za mu wato mu za mu jefa ma wata magana wanda an mai nauyi, muhiban mai tsoro, au shadidan lima fi, ko mai tsanani saboda abin da a cikin takalifi na wahalci wahalce. Kun ga kenan sai mutum ya abin sai an shiri, kun ga yadda ake wa sojan abin nan training. Inna nashi'atal layli.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
To inna nashi'atal layli kuma wato sa'ar dare, wato tsayuwa ta dare ba da nan, wato tashi da dare na sha'a ya zabura. Shi ashaddu wadan ta tsananin wato natsuwa.
Biwazni darban ay ashaddu sabatan, ta hi tsananin tabbatuwa lil qadam da kafa, wa rusuhan da tabbata fil ibada da ibada. Wa fi qira'atin wada'an biwazni qitalan muwafaqata sam'i lil qalbi. A wannan lokaci abin da mutum ke faɗa zuciya na ji, ta hi abin ta hi fahimta sosai ala tafahumil qur'ani, ga fahimtar qur'ani. Wa aqwa mutila kuma ta hi natsuwa, wato ta hi tsayuwa ga magana, ay abyanu qawlan, ta hi bayyana ga magana cikin dare ko ana barci kai ka tashi kai kai. Shine daraban wad'an biwazni. To ci gaba.
إن لك في النهار سبحا طويلا.
To kuma kana da cikin rana sabhan tawila, wato abin nan tasbihi mai tsawo, tasarrufan fi ashgali, ko kana da wato lokacin kenan da zaka yawo ka nemi abinci, ai tasarrufan fi ashgali ga ayyukanka, la tafrugu fihi li tilawati alquran, cikin rana ka bar shi dan neman abinci, da dare kuma ka shagala da ibada. A wannan lokaci ba saukar da hamsa salawati ba. To wasu isma rabbika.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Wadhkur isma rabbika, ambata sunan Ubangijinka, ai dum alaihi, ka dawwama akan ambata sunan Ubangijinka lailan wa naharan, dare da rana, ala ayi wajhin kana, bisa ga kowace jiha, min tasbihin ko kai tasbihi ko Allah a tahlil wa tahmid da godewa, wa salatin da yin abin nan yin sallah, wa qira'atin da wa qira'atu qur'an da karatun qur'ani, wa dirasa ilmi da karatun ilmi. Wakila kul Bismillahir rahmanir, ko ana cewa in za ka yi karatu ka fara da Bismillahir rahmanir rahim sun su dai karatu da farkon karatunka, sawa'un qara'ata fi salati, kai sallah, kai karatu cikin sallah ne, au kharija ko wajenta. Wa amma malik, an rawaito daga malik riwaya ta ni fi qira'ati salatil farida, shin in za ka karanta Fatiha za ka ce Bismillahir rahmanir rahim sannan ka kama Fatiha ko a'a? Wala khilafa inda fi nawli, amma ga nafila malik bai da khilafa nisa in mutum yayi ba komai, annahu jaizun halan ne au mustahabun ko mustahabi ne. Ga farilla an kai khilafa. Wa tabattal ilai, kuma ka yanke zuwa ka daga mutane duka, ilai zuwa ga Ubangiji, fil ibadati tabtilan, yankewa, kada ka damu da kowa sai abin da Allah ya ce kawai. Ai batala ko in ji abihi ri'ayatan lil fawasil wa huwa malzum at-tabtil, wa ta dama annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanke daga kowa sai abin sai ga Allah. Wa tabattal ilaihi tabtilan, ka yanke zuwa ga Ubangiji yankewa, wato baka damu da kowa ba sai shi. To
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Rabbul mashriq wal maghrib, uban Allah ka yanke zuwa ga Ubangiji wanda yake shine ubangijin mahitar rana da wurin faduwarta, ba abin bautawa sai shi. Fattakhidhu wakila, kuma ka riƙe shi shine wanda zaka wakkala al'amuran ka gare shi, ay mawkulan lahu umuruka, ka wakkala al'amuran ka duka zuwa gare shi. Wasbir.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Wasbir ala ma yaqulun, kuma kada ka damu da zagin masu zagi, wato kai hankali da abin da suke faɗa, ai ma yaqulu nasu min al'azawa, to abin da mutane ke yi na cutar da kai. Wa hajaruhum hajaran jamila, ka kaurace musu kauracewa mai kyawu, la jafa fihi, ba wai don kasa hankali ba. Wala tukafi sannan kuma kada ka saka musu in sun zage kai ka zage su. Wata darihim, kuma abin nan ka kai lallashin su. Wakil amrahum ila Allah, ka jingina al'amarin su zuwa ga Allah, fallahu yakfikahum, Allah zai isan ma da gare su. To ci gaba.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Wa zanni wal mukazzibin, ka danne da masu ƙaryata wa Qur'ani abin da kake faɗa. Kun fahimta ko? Wal ma'ana ana kafikahum, wato ni zan isan masu, wa hum sanadi da Qur'an, shine shugaban Qurayshawa, kada ka damu da su. Ulin na'amatu, waɗanda yake dama masu wadata ai suke faɗa dan za a fi su. Wa masirhum qalila, kai musu jinkiri jinkiri dan kaɗan ne na zamani. Fa qutilu ba'da yasir, an ka kashe su bayan ɗan lokaci kaɗan ne Badar, wato a Badar. To ci gaba.
إن لدينا أنكالا وجحيما.
Inna ladaina ankalan wa jahima, wato kuma Wato abin nan inna ladaina ankalan, wato wurin mu akwai maruruwa masu nauyi, quyudan maruruwa, thiqalan masu nauyi, jam'u nakilin ko bi ƙasar nuni, nakil wato shine mari, wa jahima kuma da wuta mai tsanani, naran muhriqa, wuta mai tsananin kuna, muna da shi wanda za mu sa musu. Wa ta'aman za gusa.
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Wa ta'aman za gusatin, da abinci wanda yake mai sa makara, wa gusu bihi min al-halq, mutum in ya ci zai makare wuya, wato ba zai wuce ba. Wa huwa zaqum aw al-jismin aw shawkun min narin, ko wata kaya daga wuta, la ya khariju wa la yanzil, in ya shiga bai fitowa kuma ba zai sauka cikin ciki ba. Wa azaban alima, da azaba mai tsanani, ziyadatan ala ma da ƙari da shiga da an ka ambata, liman kazzaba annabi sallallahu alaihi wasallam, ga wanda ya kare ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah tsare mu.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
To yawma tarjufu al-ardu, wato wannan musiba yau za ta samu gare su, za ta tabbata gare su ranar da ƙasa ke makarkata, wal jibal za ta motsa, wal jibal da duwatsu, wa kanat al jibalu kasiban, duwatsu su zan kamar tudun rairai, ramlan mustami'an, wato tudun rairai wanda ya haɗu, mahila wanda yake mai zuba, sa'ilan ba da isma'i bayan ya haɗu, wa huwa min hala yahilu, ya zuba, wa asluhu mahayul, sannan an ka abin nan, an ka yi kasara abin nan, an ka mai da abin nan kasara dan ya tana kusa gare shi, an ka ce mahil. Kun gane ko? To ci gaba.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Bayan an wa annabi magana an ce shi ta ibada don abin nan ya saba, kuma kada ya damu da wanda ke kiyayya da shi ga wannan aiki. To an ka komo ga masu kiyayya, an ka fuskance su, an ka ce sun maltafata ila quraishin faqala inna arsalna ilaykum, mu mun aika zuwa gare ku ya ku mutanen Makka da sauran mutane gaba ɗaya suna bin ku. Mun aika muku rasulan manzo shine Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shahidan alaikum, wanda zai muku shaida, zai shaida cewa ya isuwa muku ku kun kaki, domin shahida alaihi ya nayi mugun ya shaida kenan. Kun gane ko? Kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda mun ka aika wani manzo zuwa ga fir'auna, shi da Musa alaihi salam. Fa asa fir'aun.
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Fa asa fir'aun rasul, sai fir'aun ya saba mu manzon nan da an ka aika masa. Fa akhadnahu akhdan wabila, mun ka sai mun ka kama shi kamu wanda yake mai tsanani, shadidan mai tsanani, min al matarul wabil, ruwa mai tsanani, wal wabil al wasi, mai sa ciwon ciki, waznan wa ma'ana. Kun gane? To ci gaba.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
To ya ku dai abin
السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Fa kaifa tattaquna, za ku kare kanku daga azabar Ubangiji in kafartum, in kun kafirta, ba ku iyawa kenan. Kaifa ko tujaduna alwiqaya ko tajiduna alwiqaya, tujiduna alwiqaya, za ku samu abin nan kariya allati taqi anfusakum, wanda yake abin nan za ta tsare rayukan ku da za ka farta in kun kafirta a nan duniya. Wal ma'ana la sabila lakum ila taqwa, ba ku da wata hanya kenan ta samu abin da zai kare ku daga azaba. Wato yawman ga wata rana yaj'al wuldana fi ba wasinin nan wanda ke sanya wa yara su zama furfura lishiddati hauli, don tsananin tsoron shi, wa huwa yawmul qiyama. Wal aslu shi ba wato asalin wato abin nan shi ne na shi ba lamma ake shuba wa kusa da shuba shuba, to lamma sannan ya tana da nauyi sai a mai ta kasara. Kun gane ko? Ya fi wa yuqalu fil yawmi shadidi, ana cewa yawmun yusibu nawatil adfal, yini wanda ke sa furfura ga abin nan gashin goshin yara. Wa huwa majazun mursalun wa sara haqiqatan bil urfi. Sama wato ran nan tana tsatsagewa a wannan yini, ta tsatsage don su akwai mala'iku. Ai da zalika al-yawm lishiddati, don tsananin sa. Kana wa'aduhu maf'ula, wa'adin Allah ya zan ko wa'adin wannan yini ya zama maf'ula, mai aukuwa wanda za a aikata. Huwa ka'inun la mahala, mai zamowa ne ba makawa.
Inna hadhihi.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Inna hadhihi al-ayat al-mukhawwifa, waɗannan ayoyi masu tsoratarwa, tazkira, wato wa'azi na ga talikai. Wa man sha'a takhadha ila rabbi sabila, duk wanda ya so shi riƙe hanyar kware zuwa ga ubangijinsa, wato tariqan bil iman wa ta'ati, wato kenan shi imani shi bi abin da Allah ya ce. Kun gane, shi da abin da Allah ya ce shi. Inna rabbaka.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Wannan aya kusan ita ce ta biyu ga tsawo cikin Qur'ani. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna, wato Allah ya sani bayan an ya yi tarbiyya ta sallah da abin nan, kuma abin nan kada ya damu da abin da mutane ke yi, an kai an ka ce su har in sun same shi ga abin da zai same su. To yanzu da tarbiyyar ta cika, sai Allah ta inna hadhihi tazkira, wannan inna rabbaka, wato ubangijin ka, ya alama annaka taqumu adna, ya san kana tsayuwa mafi karanci min sulusai layl, ga sulusin biyu na dare, wato kusan sulusi biyu na dare, dan abin da kake rage aka dan ne ciki, wa nisfihi wa sulusihi, ko kuma kakan tsayo rabi, kuma kana tsayuwa sulusi bin nisfi, atafun ala adna wa quri'a bil jari, wato ita ce abin nan qira'a wal ahad wa nisfihi wa sulusihi atafun ala sulusi wa qiyami. Kadhalika nahu ma amara bihi awwal sura, haka nan wajen farkon sura wa sulusahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak, ta tsayu da wasu jama'a waɗanda sun kai imani tare da kai. Atafun ala lamiri taqum, ko ka tsayu kuma waɗanda sun kai imani sun tsayu tare da kai. Wajaza min gairi takidin li fasli, wato kenan adafi akan abin wa ta'ifatu min alladhina kai wa ta'ifatu min alladhina ma'ak, domin asali ba a yin adafi ga ismi ga fi'ili ga abin nan lamiri muttasili sai an kawo lamirin fasli. Ba a cewa qumtu wa zaidun, sai ka ce qumtu ana wa zaidun. Kun hamda ko sai an samu wani fasli, kamar ka ce qumtu yawmal jumu'ati wa zaidun, nan ba komai. Kun hamda ko wa ta'ifatu min alladhina ma'ak, wato an ya tafi akan lamiri annan tabana taqumu anta, wajaza min ghairi ta'kidin lil fasli, ba sai anta an taqumu anta ba. Wa qiyam ta'ifatin min ashabihi kadhalika, haka nan kuma jama'ar da sun ka tsayi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam li ta'siri don koyi da shi ne ko abin nan li ta'sirihi min, wato don koyi da su. Minhum man kana la yadri kam sallah, daga cikin su akwai wanda ke sani ko abin nan yayi ta sallah cikin dare bai sani ba shin sa'a ya sallah rabin dare ko ya sallah sulusin dare ko rubu'i min al-layli, wa kam baqi minhu, ko ni yayi saura ga dare, wa kana yaqumu al-layla kullahu, wani ma in da rana ta faɗi ya kama sallah har safiya, ihtiyatan, wato dan ihtiyati. Kun gane ko? Fa qamu hatta tafa hatta aqdamuhum, sun ka tsaye suna wannan sallah har abin nan kafin sun kai abin sun ka kumbure sanatan shekara guda wa aka tara fa ko sai fa a nan sai an ka rage musu. Qala Allah ta'ala.
Wallahu yuqaddiru al-layla wan nahara, Allah shi ke kaddara wa dare kuma shi ke kaddara wa abin nan yini. Alima an sai ko minkum marda, wato Allah ya san daga cikin ku, alima Allah to Allah ya san ba ku iya lissafe dare don ba ku da agogan ne, kuma ba ku iya sanin ko rabi yayi ko ku bai yi ba. Ko san ko wato wanda yake an lazanta muku ku tsayi ciki illa bi qiyam jami'i, sai kun yi duka. Wa zalika yashqu alaikum, wannan na yi muku tsanani, saboda haka fataba alaikum, Allah ya komo da ku daga wannan. Raja'a bikum ila tahfif, ya komo zuwa ga sauƙi. Fa qara'u ma tayassara minkum, karanti abin da ya sauƙi na Qur'ani fi salati, cikin sallah. Bi an tusallu ma tayassara, shine ku yi sallah abin da ya sauƙaƙa. Kada suka takadiru ko bil ajza'i salasa, sai da an kace ko nisfahu wa thuluthahu wa abin nan wa rubu'ahu, wato an ka komo ila juz'in min al-layl, ku yi sallah cikin ko fahimta ko wato wanda yake an lazanta muku ku tsayi ciki illa bi qiyam jami'i, sai kun yi duka. Wa zalika yashqu alaikum, wannan na yi muku tsanani, saboda haka fataba alaikum, Allah ya komo da ku daga wannan. Raja'a bikum ila takhfif, ya komo zuwa ga sauƙi. Fa qara'u ma tayassara minkum, karanti abin da ya sauƙi na Qur'ani fi salati, cikin sallah. Bi an tusallu ma tayassara, shine ku yi sallah abin da ya sauƙaƙa. Kada suka takadiru ko bil ajza'i salasa, sai da an kace ko nisfahu wa thuluthahu wa abin nan wa rubu'ahu, wato an ka komo ila juz'in min al-layl, sai sallah cikin juz'in dare. Wa sayati anna hadha al-juz'u nusikha aidan, shi ma wannan juz'i ma an rage, an shafe shi bi wujudi salawat al-khams, an ka kawo salloli biyar. Fal murad bil qira'ati as-salatu nafsa, wa sallah kenan ita za a abin nan min itlaq al-juz'i ala al-kulli, domin in kace a tsaye kuma an ce sallah, ai ba dukan sallah a tsayi ba, haka ne an ce ai karatu, ba dukan sallah a karatu ba. Wa hadhihi tarbiyya fi haqqi nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi al-awwalin, wannan reno ga annabi kawai da shi da sahabbansa na farko. Kun gane ko? Kada saura su kai su ta kwana suna sallah asuba. Wa bihi qala al-ulama, da wannan ko malamai sun faɗa. Wa huwa zahiru kalami Shafi'i, shine abin nan bayyanan magana Shafi'i fi risalati, littafin da yake cikin risala. Alima an sayakunu minkum marda, Allah ya san za a samu masu rashin lafiya daga cikin ku, ba su iya tsayi tun daga farkon dare har ƙarshe. Wa akharuna yadribuna fil ardi, kuma a wasu suna tafiya cikin ƙasa, yusafiruna yabtaguna min fadlillah, suna neman kyautar Allah, suna zuwa fatauci, yatlubuna min rizqi, suna neman arzikin Ubangiji, bi tijarati wa gaira, cikin fatauci. Mai zuwa fatauci kuma yanke tsaya ya sallah, ina magana kuma. Wa akharuna yuqatiluna fi sabil, wasu kuma suna tafiya suna yaƙi abin nan don tsaye da kalmar Ubangiji, abin nan tsare addini. Wa kullum min shirka talata, duk waɗannan dai daga nau'i uku, masu zuwa fatauci da masu abin nan masu rashin lafiya da masu zuwa yaƙi, ya shuqqu alaihim, yana tsanani gare su ma zikira, shuqqu alaihim ma zikira fi qiyamil layl, yana da wuya gare su a ce kuma su kwana suna sallah. Ko ku sifa anhu, an ka sauƙaƙa musu bi qiyami ma tayassara min sai abin da ya sauƙaƙa, walau bi raka'atayn, ko da raka'a biyu, an samu sauƙi. Kun gane ko? Wa bil ayati, cikin wannan aya da muka ambata, bayyana Allah ta'ala darajatul mujahidin, Allah ya bayyana daraja masu zuwa jihadi, wal muqtasidina lil mali, haka nan kuma abin nan masu fatauci su ma daraja ne, iskara ba su ji daɗi wannan ko abin nan lil mali halal, ga dukiya wadda halal, linafqatihi ala nafsihi, don ya samu abinci, mutum ya sai ya fatauci don ya samu abinci. Kun ga wato daidai yake da mai jihadi, har ma an gabatar da shi akan mai jihadi. Wa iyalihi, da iyalinsa, bil ihsani, kun gane ko, da kyautatawa. Mutum ya tafi ya fatauci don ya ci da kansa, ya ci da iyalinsa da kansa, ya tsare wajibi, har ya fi jihadi. Fa kana hada dalilan ala anna kasb al mal, wannan ya zan dalili na cewa tattalin dukiya bi manzilati jihadi, kamar jihadi yake. لأن الله جمعه مع الجهاد، لأن الله تعالى كده جهادي في سبيل الله. Kan sun zan ɗai har ma an fifita shi don sai da an ka ambace shi. Akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Qala sallallahu alaihi wasallama, ma min jalibin yajlibu ta'am, ba mai fatauci wanda ke zuwa wata ƙasa ya kawo abinci, min baladin ila balad, daga wani gari zuwa ga wani gari, fa yabi'uhu, ya sayar da shi da irin yawmi, kuma ya sayar da yadda ake sayarwa ga garin. Ba cewa ake yi tilasta sayar da a dako da abin kamar yadda ya iska ana sayarwa shi ma ya sayar haka nan. To bai yi haka nan ba, illa kana manzilatu inda Allah manzilatu shuhada, yana daidai da shuhada in sun suka yaki an kashe su. ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم، sannan annabi ya karanta wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Kun ga sai da an kan ambaci masu fatauci, sannan an kan ambaci masu Zuwa jihadi. Wa qala Ibn Mas'ud, sannan Ibn Mas'ud ya ce ayyun ma rajulin jalaba sai an kowane mutum wanda ya sau wasu kaya min madinatin, daga wani gari, min mada'in musulmi, daga cikin garuruwan musulmi, sabiran, ya taho yana mai hankuri, mota suban shi mai neman lada da wannan aiki da yayi, fa ba a husan ne ya sayar da abin nan da su yaumihi, da abin nan tsadar yinin nan, wato yadda ake sayarwa shine siruhu. Kana lahu inda Allah manzilatu shuhada, yana da darajar shuhada in wurin Allah. Wa qara, sannan ya karanta wa akharuna yadribuna fil ardi. Kun gane? To madalla. Garuruwan musulmi, manyan garuruwa. In ya kai kasa ana ba abin nan kasan za su yi ne ba. Eh, kasan za su yi ne saboda haka abin da zai sauka yi tsada. Eh, amin. Eh, wanda ya sauka daga Ingila to. ثم بعد ذلك نسخ وجوب قيام ما تيسر بالصلوات الخمس. Bayan haka nan ba an ce ai ko da raka'a biyu ba, shi ma an shafe shi da salloli biyar. Wa kamar hukumin nadbi bi qawli ta'ala, kuma wannan hukunci ya doje. Kun ga akwai an ce wanda ya karanta abin ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara, wato kafa ta ke yi. Baqara umma ta sar min ku karanta abin da ya sauka na Qur'ani kama ta kaddama, wa aqimu salata, ku tsaya da sallah wadda farilla, wa atu zakata, ku ba da zakka wadda farilla, wa aqridu lillahi Allah hasan, ku ba Allah rance rance mai sauƙi mai kyau, da an tunfiqu ma fi al mawlid, shine ku yi abin da yake ba farilla ba min ban na dukiya fi sabilil khairi, aradan hasana, rance wanda mai kyau, an tsidi kalbin da daɗin rai, sai da daɗin rai, wato ba dai don kushi ba. Wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk abin da kun ka gabatar don rayukan ku, kun ka aje wajen Allah na sai na alheri, kun ka sadar da shi zuwa ga amfani gidanku. Min ma khallaftum, abin da kun ka bari, wancan da kun ka gabatar yayi wanda kun ka aje. Saboda haka in kana da dukiya ka kai ta ciyarwa abin nan, duk wanda ka ciyar ta Allah ce, radda kan mutu wanda ka bari ka bar ma wasu. Kun gane ko? Ko ta zan ba ta ba. Dama dama ka karantar da ƴaƴanka, to in suna ci kenan za su yi kai addu'a. Wa huwa lamiru fasl ko huwa khairun wa ma ba'dahu ko wa in lam yakun wa ma ba'dahu wa in lam yakun ma'rifatan yasbuha, kuma lamirul fasl huwa afdalu, huwa al-afdalu za a ce kenan, wa ma tarakatahu huwa al-afdalu, amma sai an ce huwa khairan. Khair ɗin nan ko da yake ba ma'rifa ba ne, amma kamar ma'rifa yake. Yanzu tuna'ihi min ta'idai ba a ce huwa al-khairu ba. Wa azama ajran, kuma ya girma ga daraja. Wa astaghfir lakum, inna Allah gafara. Kun gani, wata duk yadda kai alheri dai, duk yadda kai ibada, to ne Allah gafara, domin ko da tunani sai dan ya tawo ya sa ma wani abu sai kai ni na ga wani abu na sana yi kaza na yi kaza. Kun gane ko? Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai rahama lil mu'minina, ga mu'minai, li'anna al-insana la yakhlusu tabriqukum, la yakhlu min tabriqin, wato duk yadda mutum yayi ba ya bai tsira daga dan sakin da zai yi. Faɗalaba min lutfi ta'ala an yastaghfiru, saboda haka Allah ya nema daga cikin rahamarshi mutane su nemi abin nan gafara fi jami'i ahwalin, ga dukkan halayensu, ya gafira lakum, dan Allah ya gafarta muku. Amin. Allah ta'ala, Allah ya nema saboda tausasa shi an ya saka an tastaghfiru, ku nemi gafara fi jami'i ahwalikum, ga dukkan halayen ku, ya gafira lakum, dan ya gafarta muku. Sura ta kare. Kun gane, wato wannan ta tarbiyya ce, sallar ta tarbiyya ce. Eh.
Cewa wai ɗan mutum ya rasu sannan ya aikata aika na sai da dukiyar ba wanda suke magada in suka aikata sabon Allah da shi laifin nashi ko kana da suka aikata.
In sun kai sabo nasu ne su ɗai. Sai in dukiya ta haramta ya aje musu wannan, tun duk abin da ka sabbaba, wato kana da kamito. To ci gaba. Amma in ta halatta ya bar musu ka gada su karkace, wannan su ɗaya su karkace, ba komai. Eh.
Farkon aya suna cewa wa rusul Qur'anu tafsila.
Eh.
To abu da ba fahimta ba, su malaman masu ƙoƙari sai su ɗauki Qur'ani su tafsirai. Shin wannan tafsiri ya samu?
To an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai sauƙi Qur'ani ga abin da ya kasa kwana 3 ba. Wa qara'ahu lil usbu'i wa huwa akmalu li shahri ma wara'ahu tasahulu. To ci gaba. Suratul Muddathir.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To an ce abin ka karanta Qur'ani cikin mako guda har zuwa a wata guda, wato kullum ka karanta sumuni biyu. Amma idan mutum ya bari yana wata guda bai sauka ba, to ya yi sake. To ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر.
والرجز فهجر.
والرجز فاهجر.
ولا تمنن.
ولا تمنن تستكثر.
Wato ayoyinta 55 ko da shidda. Abinda take karantarwa ta'limul akhlaqi lid-da'i, shi mai kamar wa'azi, wato waccan kamar ta tabbatar da annabci da koyon da horo kamin abin nan da fasa kenan. To wannan ita kuma wato karantar da mai wa'azi. Ai munzir mai gargaɗi qabla an yashra fi da'awati, gabanin ya fara da kira ila Allah ta'ala, wa kayfiyatid da'awati, da yadda ya kamata a dora yi. Kun gane? To yan izala ku saurari wannan. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ya lulluɓe, Annabi sallallahu alaihi wasallama asluhu mutadaththir, sannan an kai idgamin ta cikin abin ya zama cikin dal ya zama muddathir inda nuzulul wahyi alai, lokacin da wahayi ke saukowa gare shi sai ya tsoro ya lulluɓe. Kum, ka tashi min maljika, daga wurin kwancin ka, wa utrik tadassur, ka bar lulluɓe bi sai da wahayi, abin ya wuce nan yanzu. Fa an zai kai gargaɗi, ai istajil bil mansab alladhi nasabaka Allah lahu, ka shagala da daraja wadda Allah ya azama, sarautar da anka baka ta wa'azi. Wa huwa al-inzar, shine gargaɗi. Ai ko ai tahwif nas, tsoratar da mutane da nari da wuta, in lam yu'minu. Wa rabbaka fakabbir, sannan kuma Ubangijinka kawai fakabbir, ka girmama shi. Kun ga kenan gabatar da abin nan, gabatar da maf'ulin bihi akan zai biya nuna kenan tahsisi. Ay azim ko ka girmama shi an israfil mushriki ga masu shirki, wato kenan kai ƙoƙari ka sa mutane su ga shirki. Wasu ya baka faɗa shirki wayan ka tsarkake su anin najasa, daga najasa. Au asirha, ko ka yi su gajeru, ka dora jan ƙasa. Khilafa jaril arab, ga wato ya saba mai da larabawa ke suke jan tufafin su ko ya ladan takama, kamar can da wato sai ka iske manyan mutane sai su ɗora jan riguna da abin nan, yana tafiya tufafi na jan ƙasa. Kun gane ko? Ai abin nan a khuyala har firra bima asabat ko farubbama asabat ha najasa, da yawa kenan najasa za ta same in yana ja. Wa rijza fajir, bayan haka nan kuma kazanta ka kaurace mata. Annabi ya fasara kazanta nan da gumaka, ka kaurace musu. Fahajur, ka kaurace musu, ai dum ala hajri, ka dawama akan kaurace mai abin nan gumaka. Wala tamnun tastakthir, kuma aka ce ma annabi kada ka yi kyauta kana nema ƙari, in ya irin kyautar nan da ake ka bayar don a baka wani abu da yawa. Eh, kaiwa kar kai kaiwa. Eh, wato kamar da kana gidan wani mai arziki, ka ɗauki dan wani abu ka kai masa don ya baka da yawa, shi ne abin nan tastakthir. Wato ga annabi haram ne bin rabi hal, ai la tu'ti shay'an, kada ka ba da wani abu lisan luba ka kada min don kana ne abin da shi yawa. Wa hada an-nahyu alladhi huwa at-tahrim, wannan hani wanda yake haram ne kafin bi sallallahu alaihi wasallam, annabi bai ba kowa komai don ka bashi da yawa, haram ne gare shi haka nan. Sai ya haramu alaihi an yuti shay'an, domin yana haramta ga annabi ya ba da wani abu wayan ta zo da iwa da wuce ne musanya, li'annahu ma'murun bi ajmal al-akhlaq, domin an umarce shi da halaye waɗanda sun kafi kyawu, wa sharaf al-ada, da ladubba waɗanda sun kai ɗaukaka. Amma sauran mutane su yi haka nan makaruhi ne. Sannan kai kuma wanda an ka ba, ba ya halatta ka karɓa ka sa aljihun kai shiru, har in ba ka da abin bayarwa kai addu'a. Kun gane ko? Karanci in wani ya baka don ka bashi kai ya kai ƙararka, za a ce to in yana nan mai in ba shi nan kuma ai mai kima ka biya.
Dama ya kawo
Idan a bashi dan shiriki ne. Eh, duk da haka ka aika san ya kawo ma da don ka abin nan don ka bashi wani abu. Ga rabbika fasbir, kuma kai hankuri ga ubangijin, don ubangijin ka umarce ka ai al'awamir bisa ga abubuwan da ya umarni wannan wahi da hannun da ya kai hankuri. Duk abin da ya same ka na aikin Ubangiji sai hankuri. Fa idza nukira.
فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير.
To fa idza nukira fi naqur, in kai abin nan busa cikin ƙaho, wa yawma ko yawma idin rannan ranar da an kai busa cikin ƙaho, wa buniya lil ilafati ila ghairi mutamakkin yawma idin ko ranan nan yawmun asir, wannan yini yini ne mai tsanani. Wal amil fi idza ma dalla alaihi al jumla ay ishtadda al amru, ranar da an kai busa cikin ƙaho rannan al'amari yayi tsanani. Allah sauƙaƙe. Alal kafirin
على الكافرين غير يسير.
Alal kafirin ghairu yasir, shi wannan yini ba mai sauƙi ba ne ga kafirai. Fihi dilalatun annahu yasiru al mu'min, wannan ya nuna kenan ga mu'minai mai sauƙi ne fi an fi asalihi, wato ga kanan fi usuli ga kananin ga kafirai, amma ga mu'minai mai sauƙi ne. To
ذرني ومن خلقت وحيدا.
To sannan annabi ya ce, Allah ya ce ma annabi, zarni wa man khalaqatu wahida, ka barni da ni da wanda na halitta kina shi kadai. Wato kenan abin nan na halitta shi kadai, amma yanzu ya samu ƴaƴa, dan ƴaƴan nan an kai mai gargaɗi ya ki, to kada ka ce ka faɗa shi da faɗa. Kun gane ko? Wannan ne ma zo khalaqatu munfaridan bila ahli, na yi shi ba da iyali wala malin, bai da dukiya. Huwa kullu kafirin yughnihi Allah, ko ba wai wancan ne na farko ba, ko wani kafiri wanda yake Allah ya ba shi wadata bil auladi da ƴaƴa wal mali da dukiya wal jahi da daraja. Fatubqiruhu nima, sai ni'man nan ta sa shi girman kai, wa yatakabbar al imani, shi girman kai shi bar imani, kamar Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi da su da masu tafsirin harko suna ta shi ɗaya ne. A'a, duk wanda an kawa irin wannan an kai mai wa'azi ya ki, to banni da shi. Faɗa masa, in ka faɗa masa kai ka gama na aka aiki. Don wannan muna magana yadda koya wa mutane abin nan wa'azi. To.
وجعلت له مالا ممدودا.
Allah ya sa ba su da shi. Waja'altu lahu malan mamduda, na halitta shi kadai ba tare da kowa ba. Sannan waja'altu lahu malan, na sanya masa dukiya mamdudan wanda yake mai miƙaƙƙa, wasi mai faɗi, muttasilan ko wanda yake ta sadu wani bayan wani, min zar'i na shuka wa dar'i da abin nan dabbobi masu nono, wata jari da fatauci. Wa bani
وبنين شهودا.
Ni ba shi ‘ya'ya masu yawa, ashara ko abin da ya fi haka nan, shuhudan kuma waɗanda yake kullum ya sadu da mahafil, inda duk an kai taro in ba su zo ba taron bai cika ba, wato wannan an ba su daraja. Wasu zau shahadatin kuma ana sauraren kai da su. Aw yashhaduna majami'an nasi li jatin, ko suna halartar wuraren da mutane ke taruwa don abin nan halartar su don darajar su. Kun gane? To.
ومهدت له تمهيدا.
Akwai zauna in ce ba abane na shuhuda ko mun ka bashi ƴaƴa waɗanda yake manya ko ina abin halarta suke. Wa ma hasu lahu tamhida, sanan ne shi mun kai mai hida wanda yake wasi'a, wa sa'atu lahu fil aishi, mai yalwa ta mai ga abinci, wal umri da rai, wal wal da tamhidan sun hida.
Ga wannan musulunta.
To madalla. Sun hida wato na tsawaita mai ga abincin sa da ransa da ƴaƴansa, tamhidan sun hidawa. Sun mai mawa an azim.
ثم يطمع أن أزيد.
Bayan na yi masa wannan kyauta duka sai yana faɗan an azida in ƙara masa. Fa aba an ya khala lil imani, ya kiya ya sadda kai dan imani bi da ni. Talaban li ziyarati ulu, dan neman ƙarin ɗaukaka, wanda an ɗaukaka fi qawmi, kuma kullum wanda yake da abin nan ya ki yarda da imani, ya bi abin da Allah ya ce, gani yake kamar in ya imani ya sauka kenan wani yayi sama da kansa. Kun gane ko? To mu ci gaba.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Kalla, a'a, wato ba zan ƙara masa ba.
Kuma abin nan tun da bai godiya ba zan ƙara masa ba. Innahu kana li ayatina an da shi ya zama mai tsaurin kai ga ayoyin mu, mu'anid, mai tsaurin kai. Saboda
سأرهقه صعودا.
Saboda sannu zan abin nan zan cusa shi da ƙarfi ga wani wuri da ake ce masa sa'uda, wato wahala wanda yake kullun sama take yi, mashaqqa min al'azab, wato wahala ta azaba tazdadu fi kulli yawmin su'uba, kullun ƙara wahala take yi. Aw jabal binana, ko wani dutse ne na wuta ya tsada shi wanda yake yana takawa gare kuma ya Hausa ne ya fado abadan, yana hawa yana fadowa don a walakanta shi, domin mai girman kai haka Allah ke walakanta shi. Innahu fakkara.
إنه فكر وقدر.
Innahu fakkara, wato shi ya yi tunani bayan da ya abin nan ya tafi ya tambaya a abin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya karanta mai Qur'ani har ya ji tsoro ya rufe bakin Annabi, sai ya taho kuma mutanen sa yana jin tsoron kuma ya ce ya saki, sai ya tsora tunani. Wa fakkara fi ma yaqulu, ya tunani ga abin da zai ce fil Qur'ani allazi sami'ahu min annabi, wanda ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam au gairihi ko wani sa. Wa qaddar fi nafsi dalika, ya to ya fuskanci mutane ga shi ya ji abin da a gaskiya, amma yanzu kuma yana tsoron kada a ce kuma ya bi Muhammad, sai ya tsora tunanin ni zai ce, ya kaddara ko ƙwace da kai.
فقتل كيف قدر.
Kun ga inda mai imani ne sai ce kai na jiyo gaskiya mu bi ta, kaga ya huta ya ji sauƙi kuma komai ya taho masa, sai abin nan sai ya ki ko ƙwace da kai kaddar an kala ane shi yadda ya kaddar cewa ga yayi tunanin ya bata abin, don ba tunanin gyara yake ba, tunanin batawa yake yi, kamar yadda yake tunanin batawa haka an kala ane shi. ثم قتل كيف قدر.
ثم قتل كيف قدر.
ثم قتل sannan an kala ane shi kaifa qaddar, yadda ya kaddara kullum tunaninsa ya bata haka da ake la'anarsa.
ثم نظر.
ثم نظر sannan ya tunani fi wujuhi qawmi, yayi dubi ga huskokin mutane, aw atba'i ko kuma mabiyansa, aw tafakkara fi ma yaqalu, ko yana tunani ga abin da zai suka bihi da shi fi fil haqqi da gaskiya aw alqur'ani, kullum yana nan yana tunanin ni zan ce abin nan. ثم عبس.
ثم عبس وبسر.
Da ya rasa kuma abasa ne jin kafarsa abu ya domin kenan hankali ya tashi gare shi. Wa basar ya ƙara jin fuska zada fil qabli wal kuluhi kuluh sai wato abin nan ya bata fuska. Thumma adbara.
ثم أدبر واستكبر.
Thumma adbara an imani, sannan ya kauda kai daga imani, ya ba da baya, wasa kabar ya girman kai, ya takabbara an ittiba'i haƙi gabin gaskiya aw annabi ko ya girman kai daga bin annabi. Fa qala.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Fa qala sai ya ce shi ma za bihi ga abin da annabi ya zo da shi, ya ce in hadha la sirri, kai ko ba dai komai ba ne sai sihiri wanda ake ruwaitowa, maganganun mutane ne na sihiri, shine yake zafa yana faɗa yana gaya mana, ba ku ga yana raba dan uba da ɗa yana raba kaza da kaza. Kun ga abin nan kullum mai faɗa da addini shi ke watsa shi, saboda haka kada kai faɗa da shi, in ka faɗa da shi ka taimake shi, kalai shi sai domin inda duk ya faɗi aibi to sai mutane sun to su gani. Haka ne in kai ya bi mutum sai ya ce a shi da wani abu ya bashi ba mai damuwa, amma in ka zage shi sai an ta an gano. To ci gaba.
إن هذا إلا قول البشر.
In hada illa qawlu bashar, kai wannan ba komai ba ne magana da mutum shi ya kakata, kama qalu kamar da sun kace inna ma yu'allimuhu bashar, wani mutum ke karantar da shi, aw yaquluna munasiban lil hali ko wato abin da yana dibin hala mutane yana karkatar da magana.
سأصليه سقر.
To shi mai wannan aiki Allah ya ce sa'uslihi saqar, zan shigar da shi cikin wuta mai tsananin kuna. Wa ma
وما أدريك ما سقر.
Wa ma adraka ma saqar, ka san shi abin da saqar din, ka san yadda take.
لا تبقي ولا تذر.
To in baka san yadda take ba saurari yadda take. La tulqi, in ta kama cin jikin mutum ba ta rage komi, wala ta ba ta barin nama, ba ta barin kashi, ba ta barin jijiya, illa ahlaka ruha, sai ta halaka shi. Kuma ya ulu kama kana, kuma wa cutar abin inda ta ci ya mutu ya huta, da ta gama cin sa kuma sai ya komo yadda yake, ta koma ci. Lawa.
لواحة للبشر.
Lawaha mai tsananin kuna ce lil basar ga fatar jiki, muhriqa li zahiril jalbi. Kun ga abin nan basar Kusan nan ne raɗaɗi yake, domin in an wuce fatar jiki ko an taɓa ka ba ka jiki ne, nan ne an ka sa abin nan, don wani abu ya taɓa ka nan da nan ka ji. Ko wanda ko ka ji wata hikima ta Allah.
عليها 19.
Alaiha 19, ita wutan nan da za a sa shi, sannan akwai mala'iku 19 masu tsaronta. Ay malakan kuma kazanta su ne masu tsaronta. To.